To alhamdulillah ala kulli halin, yau abin da muka ɗauka za mu yi magana, wato wani maudu'i ne wato mai girma, mai faɗi, mai kuma nauyi. Saboda za mu duba ne na tsanaki dangane da yadda muke zaɓen shugabanni a wannan shiyya tamu ta arewacin ƙasar nan. Saboda kullum muna cikin ƙorafin cewar an bar ɓangaren arewa a baya, ɓangaren arewa baya ci gaba, kudancin ƙasa ana yi musu abubuwan more rayuwa. To shine muka ga ya kamata mu yi taza da tsifa, mu lalubo bakin zaren, mu gani shin a ina gizo yake yin saƙa. Domin idan ba ku manta ba, a kwanakin da suka wuce, wato Malama Naja'atu Bala Muhammad, gaskiyar magana, wato ba duk namiji ba, domin ta fito ta bijiro da abubuwa da dama wanda ya kamata a ce an tsaya an kalle su, an yi musu duba na tsanaki, an haɗa hankali guri guda dangane da watakila ga mai yawan rai zaɓe da zai tunkaro mu na shekarar 2027. Ba wai mun yi riga malam masallaci ba ne, a'a, da akwai dalilan da ya sa muka ɗan bujiro da wannan abin da za mu duba, saboda yadda muke gani a 'yan kwanakin nan abubuwan da ya kamata a ce an yi wa wannan yanki namu na arewacin ƙasar nan domin mu ci gaba, tun da mu ke da kusan wato mu ce kaso 80 ma na ƙuri'un da ake jefawa, saboda mun fi sauran kudancin ƙasar nan yawan jama'a da al'umma, kuma mu bil haƙƙi da gaskiya muke fitowa mu yi abin nan lillahi wa rasulihi, tsakani da Allah mu yi zaɓe na gaskiya. To ala kulli halin, dama an ce mutum tara yake bai cika goma ba, amma kuma yana da kyau wato a riƙa yin 'yar manuniya ga waɗanda suke shugabancinmu da waɗanda suke jagorancinmu a wannan nahiya tamu. Amma yanzu bari mu ji, mu fara da wato Malam Alhaji Bello Sani Galadanci, mu ji shin yaya muke gudanar da ko kuma waɗanne irin matakai muke la'akari da su wajen ganin mun zaɓi shugabannin da za su ja ragamar wannan ƙasa tamu mai tarin albarka, tunda muna kukan cewa 'yan arewa mu ne zaɓe, idan ba a ci zaɓe a arewa ba to kuma fa duk sauran maganar ma ɗazu ce.
To madalla jama'a, assalamu alaikum. Wato Hajiya Gambo, in kin yarda zan fara da yi wa Kano da masoyan Kano. Marigayi Sarki Ado kullum yana cewa wanda duk ya sa kafa a Kano sun ɗauke shi ɗansu.
Haka ne.
Kasuwanci ka zo, mu'amala ka zo, wucewa ka zo yi kaya da zango, sana'a kake, aiki ka zo yi nan kana yi, kayi ritaya, kasuwanci ne, sun ɗau duk wanda ya shigo Kano ɗan Kano.
Haka
To Allah ya sa suna tare da Annabi. Wato sharifai, yau wani abin al'ajabi muka tashi da shi a Kano. Mala Awal. Na fito da hantsi, kin ga bawan Allah nan shi na fara waya. Sai na ce kana ina? Sai ce min suna yin taro da mai girma sakataren gwamnati. Sai na ce to ne muku fatan alheri, Allah sa ku gama taro lafiya. Na zo daidai Technical College, ina sauka daga gada aka ce ba hanya.
Ka gama gangarowa.
Sai ga sojoji da tutocin Najeriya, har da irin wacce za ta iya harbin jirgi ɗin nan, igwa kuke ce mata ko? To Hajiya, abin da yasa nake so mu fara da wannan shimfiɗar shine duk mai ƙaunar Kano, duk mai ƙaunar zaman lafiya a Kano da Arewa da Najeriya, wallahi ci gaba da yi wa shugabanni addu'a. Kwamishinan 'yan sanda da shi da mai girma gwamna, dukkan jami'an tsaro, Allah ya ƙara kiyaye mana su, wanda duk ke so ya kawo mana fitina a wannan jiha tamu mai albarka. Allah mun banka da mun bar shi da fitowar rana da faɗuwar ta.
To mu shiga wancan matu.
Hajiya, yau ba a fi wata 6 ba aka yi tashin tashina, aka cutar da jama'a waɗanda su ba su da wata nasaba ma da gwamnati, a je a shiga sito ɗinka ko shagonka a yi maka sata na hukumar ma ba a bura ba. A ce har yanzu gari bai wane mana ba, akwai waɗanda suke so su haifar da tashin tashina. Idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su.
To alhamdulillah yanzu.
Hajiya, ita siyasar da ake yi yanzu siyasa ce ta son zuciya. Kin sani, na sani, shi ma ya sani, watakila Awwalu sanda aka yi jamhuriya ta biyu yana makaranta, yana ɗan yaro. Amma mu ai mun ga yadda abubuwa suka gudana. Mun ga siyasa ta aƙida. Mun ga yanda ba ma Malam Aminu ba, sun rimu ma irin yara-yara irin su Labaran Tanko za su je lacca ko masu mitin, ɗan adam inda ka san yana tuttuɗowa daga ƙasa. Haka ne sharifai? Ina da kuma shugaban tafiyar Malam Aminu.
Ina da kuma a ce ɗan takarar shugaba na NPR Shehu Shagari, ko irin su Allah ji kare Bello Mai Tamako, irin su Alhaji Mansur Kankarofi, a ce su ma a ɓangaren siyasa sun je lacca. Hajiya, aka yi siyasa. Ni kwanaki wani aboki na ma a nan Kurawa, na tsaya zan karɓi madara, sai yake ce min, "Ka san wani abu, Bello Sani? Ka tuna can wurin?" Na ce, "Na tuna." "Ka tuna abin da ya faru?" Na ce, "Ƙwarai." Sai ya ce, "To ka ga waɗancan mutane na wancan karan, in ka haɗa su da na yanzu, ban yi sabo ba na ce musu waliyai." Na ce, "Wallahi na yarda da kai, na ma buga hatimi, waliyan ne." Hajiya, yanzu mun shigo yanayi da mutane kawai shikenan, a an zaɓi Awalu Muhammad Awal Suleiman ya tafi ya wakilci mazaɓar Tarauni a Kano ko mazaɓar Taura a masarautar Ringim a Jigawa. Awalu ba shi ba mutane. Burin Awalu kawai a gan shi a talabijin, in ba fa mai tashi ne ba wanda ake cewa benci woma ba, a gan shi in ya shigo, Allah ya sa in kun masa waya ya ɗauka, don mafi yawancin su ma daga hotel suke cewa, "Wane, eh, ka je gidan wane, za a yi talla a rediyo, zan yi hira kaza." To mafi yawancin su ma masu ɗan dama dama su ne suke kula mutane. Siyasa muke yanzu, ba irin ta wancan lokaci ba da muke cewa waliyai ne su. Siyasa ce yanzu kawai me za ka samu, ba wai me za ka yi wa jama'a hidima ba a matsayinka na wakilinsu.
To ai shi sa yanzu wannan shirin na muke so mu duba na tsanaki dangane da yadda ya kamata mu zaɓi shugabannin da za su ja mu.
Abin da ya kamata shine tun daga matakin farko 'yan jam'iyya da waɗanda ma ba su da ra'ayin jam'iyya da har mu ɗin nan mu hau kujerar naki cewar ba mu yarda wani ya nuna mana wanda za mu zaɓa ba. A'a, mu fifita halayya, mu kalli hali na mutum wanda yake so ya tsaya a takara a jam'iyyarsa, kan mu kalli jam'iyyarsa, mu kalli halayyarsa shi a matsayinsa na ɗan takara, yana so ya tsaya zaɓen majalisar jiha, majalisar tarayya, ko ma kujerar gwamna ko ta shugaban ƙasa, mu ga yaya mu'amalarsa take daga inda ya fito. Idan daga yankin mu yake, yaya nasabarsa take da shauran al'umma, ya san darajar ɗan adam, ya san bukatun jama'a. Ba kawai shi ke za a zo a ce ai a warawa ne jam'iyya kaza dan takararta muna ganin shine zai tafi da mu. To a zauna ɗin aikin buɗe da batun kanwata Naja'atu. To kamata ya mu riƙa yin siyasar. Kai Malam Hamisu Sharifai, eh, ka fito a jam'iyyar PRP, za ka tsaya gwamnan Kano. Idan wai ka ci ɗin mun san da manufar PRP, manufar za ka bi koko akwai wani ƙari, muna so ka nuna mana ina kundin manufofinka. Idan Allah baka kujerar gwamna, local government ɗin namu guda 44, kowace akwai bukatunta daban-daban. Wataƙila in Geza tana so a fara sakan mata ruwa da take samu da dam a ɗan batta ta daɗe mata da inda kika san ruwan aya, muna yara haka kamar ruwan aya ake yi a Geza. Yanzu ka shiga Geza sai su ce ba aya yanzu saboda an datse dam. To alal misali mutumin Geza ya ce muna so duk a sati a sako mana dam in ka zama gwamna, mai girma gwamna, ai ba federal ba ce, taka ce. Mutumin Sumaila ya ce ba mu da hanya daga mu ga Bauchi, minti 5 minti 10 mun tsallaka jihar Bauchi, gindin mu ɗaya da su, kai mana gada, tun tura ake alkawari za a yi kaza da kaza kaza da kaza. Mutanen Wudil su zo su ce muna da university ko manyan makarantu a nan, to muna so garuruwa irin su Lajawa, su Utai, su Darki, muna so asibiti bai wadatai su ba, ba sai sun zo. Ina dai misali cewar kowane yanki su riƙa faɗa irin wannan siyasar za mu yi, hajiya, ba kawai mu tafi shikenan salin alin kara zube, mutane su shiga ofis zaɓaɓɓe naɗaɗɗu ba ruwansu da kai kawai a ma a tarayya ne kawai ka taho daga Bauchi, daga Yobe, daga Kano, kai ne Muhammad Awal Suleiman, ka bar mutanenka, kai baka damu abin da yake damun rayuwarsa yana so sa musu rai ba, kai dai za a busa maka jiniya kowa ma ko oho. To wannan ba tsari ba ne.
Ba mu yadda da wannan.
Ba mu yadda da wannan tsarin ba, kuma ba za mu yadda da shi ba. Shikenan, yawa, to Allah ya sa.